Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 49. Ƙoƙarin gimtse dariyarta ta yi a lokacin da ya iso inda take miƙa mata jakarta. Cikin dokokina, idan na ga kina abin da bai dace ba, wayar nan zan ƙwace ta daga hannunki. Karɓa ta yi kanta a ƙasa kafin ya ce ta yi mishi kallon banza zai mai da ita gidan Umman Zara. Sai da ya ga fitarsu kafin ya shiga tashi motar, shi ma direba ya ja shi suka ɗau hanya. Daga nesa ta saka aka sauke su ita da Safina da suka ɗauke ta a bus stop. Ganin kalar motar zai jawo mata attention idan aka sauke su a idon mutane. Ita kuwa Safina ta so su ci wuri tunda ba a kan kowa suke ba. Amma sai da aka samu waɗanda suka zo har seat ɗin da take suna tambayar ta wai motar da aka sauke ta ta mijinta ce. Domin sun ji labarin ta yi aure, ga kuma dressing ɗinta da ya canza a lokaci ɗaya. Kana ganin ta kaga amarya. Ɗagowa ta daga kan wayarta da tun a mota take dubawa ko za ta ga missed call ko kuma saƙon Uncle Bilal ko guda ɗaya ne, amma kuma wayan sai ta jingina hakan da rashin sanin kan iPhone da bata yi ba. Don haka ta ci gaba da shige-shige a cikin wayar tunda ta kira shi har ya ɗauka ta ji muryar shi. Kuma ba su samu damar zantawa ba kiran ya katse. Ya kamata a ce ya maido mata da kiran. To ko ya Yasir ne ya ɗauki kiran tunda jakar a gurin shi ta kwana, kuma wayar tana ciki. Ga kuma gargaɗin da ya yi mata ɗazu. Kallon 'yan matan ta da suka jero su uku, dama kuma babu wadda suka taɓa magana da ita a cikinsu. Domin yadda suke jin kansu ita ma haka take kare mutuncin kanta. Sai in yi aure kuma ban sanar da ku ba? Magana ta faɗa musu kuma sun gane. Amma da ke suna son shigewa jikinta sai ta biyun ta ce, "Muka sani ko kin manta? Don wasu ana tare amma idan suka tashi aure sai dai ka ga IB a Instagram." Safina da ta ƙaraso gurin da baƙar leda a hannunta ta yi magana ga ta ukun domin ta bata hanya ta wuce. Ta koma wurinta ta zauna sannan ta dire leda a saman desk tana faɗin, "Yanzu tunda kun tuna mana kun ga ba za mu manta ba. Allah ya sa ba wasa da hankalinmu kuke ba, domin ni kam har katin auren na gani a status. Kika sani ko wata mai sunanta ce? Idan aure ta yi ai za ta yi ciki ta haihu ko? Sai ku ci gaba da zuba idanu ku gani." Haka suka ƙaraci damuwar su Raina bata ƙara cewa uffan ba. Tana da kokwanton ta sake kiran Uncle Bilal ne ko kuma ta haƙura. Ya kamata a ce ta fahimci saƙon. Baya buƙatar ta, ya rufe babinta, amma zuciyarta tana son ta yi mishi uzuri. Wataƙila wani abu ne ya hana shi samun mintuna 10 zuwa 30 a cikin awanni 24 na tsawon sati 2. Shi yasa bai kira ta ba. "Hajiya, mun dame ki ko? Shi ne kika bar mu da PA ɗinki." Cewar ta biyunsu. Ai bana jin zan taɓa yin arzikin da zan iya barin Safina a matsayin PA ɗina. Ni ɗin ce bani da amsar da zan baku shi yasa. Da suka ƙaraci gulmarsu sai suka tafi. Safina ce ta cire biskit ta fara ci kana ta tura wa Raina ledar. "Ki saka wani abu a cikinki. Kin ga yau lakca sai mun kai ƙarfe 6 a makaranta ba mu tafi ba." In sake kiransa ko sau ɗaya ne, Fina? Sau ɗaya kawai. Idan na hana ki hannuwa za ki yi ne? Idan ba lafiya ba ne ba fa? Ko kuma halin da yake ciki ya fi wanda na shiga muni. Idan ban tuntuɓe shi ba ban kyauta ba tun da shi haka yake tsayin daka a cikin dukkan lamurana. Sai da Safina ta kora da Chapman ta ce, "Idan tunaninki haka ne ki kira shi, amma ba shawara nake baki ba." A'a, to wanne zan yi? Wanda zuciyarki ta raya miki mana. Salon in baki shawarar ki kira shi ya saka ki kuka a barni da share hawaye da dakon magani? Ko kuma na hana ki ki kira shi daga bayan idan kun zo kun ɗinke, ku haɗa kai ku zage ni? So babu ruwan Fina, kin gani? Kada in yi abin da idan an zo auren ni mai gayyata ba za a gayyace ni ba. Ajiye wayar ta ta fara cin biskit ɗin da niyyar za ta kira shi idan ta koma gida ta samu nutsuwa. Sai ta daidaici lokacin da shi ma take da tabbacin yana hutawa ko da aiki ne ya sha masa kai tun safiya ɗin. Sai da aka shiga sallar magarba kafin su shiga gida. Don haka direba na fakin ya wuce masallaci, ita ma ta shiga ɗakinta domin ta sauke farali. Miƙewa kwance ta yi a saman sallayar saboda yadda jikinta yake amsawa, tunda ta daɗe bata je ta yi wunin makaranta kamar haka ba. Wai dan ma kai ta aka yi aka dawo da ita, ba wai kwararrababbun motocin da suke hawa ba ne ba. Da tana da tabbacin yadda ta shigo ɗinnan har baccin dare ta haƙura da shi. Ana kiran sallar isha'i ta daure ta miƙe ta gabatar da sallar, sannan ta sauka ƙasan bene domin ta ci abinci. Kowa na nan banda mahaifinta Alhaji Tahir, kuma daman ya faɗa musu ita da mama zai koma cin abincin shi a ɗaki domin ya fi sakewa, kuma su ma masu gidan ya bar su su sake a gidansu. Amma kuma su su ci gaba da zama tare da su suna cin abincin. Sannu da gida ta yi wa Umma da Abba. Sai da ta zauna ta fahimci saitin Yasir take suna fuskantar juna, amma kamar bai san da halittar ta a wurin ba. Ya ƙarasa cin abincin shi yana duba wayar hannun shi yana yi wa Aisha tambayoyi sama-sama.
Ita kuma ta zage sai bayani take yi kamar mai bada rahoto a gidan talabijin. Bayan sun gama ya miƙe, sannan ya dube ta ba tare da ya tantance sunanta ba, kamar yadda ta fara sabawa daga gare shi. "Idan kin gama ki ɗauko takardunki ki same ni a study room." Da kai ta amsa masa domin bakinta a cike yake a lokacin. Bata ƙara ɓata lokaci ba kuma ta je ta ɗauko sababbin hand out ɗinta wanda ta siya da kuɗin da ya saka mata a cikin jakarta da safe. Da sallama ta shiga bayan ta ƙwanƙwasa. Yana zaune akan kujerar bayan babban teburin kamar dai yadda ta same shi a shekaran jiya. Yau ma da gilashin da yake ƙara masa kyau a idanun shi. Sai kuma idanunta suka sauka akan Aisha da ke zaune a kujerar da ya mata izini ta zauna a ranar. Ita ma ta saka wasu fayil a gaba da abin rubutu a hannunta. "Gani yayanmu." Ta mayar da hankalinta gare shi. Sai da ya dasa aya a laptop ɗin da yake typing kana ya ɗago ya dube ta yana miƙo hannu. Ta gane abin da yake nufi, don haka ta yi saurin miƙa mishi hand out ɗin ya shiga duba su ɗaya bayan ɗaya. "Iyakacinsu kenan?" "I, akwai waɗansu ma a jakata. Waɗannan dai su ne waɗanda na siya yau. Yawancin last part ɗin kuma sai an fara test za su sake su." "Ok, so yaya kike tsara karatunki? Kina taɓa su kaɗan kaɗan ne ko kuma idan kika fara guda ɗaya sai kin dire?" Murya can ƙasa irin ta masu laifi da sanin su ta ce, "Duk wanda Safina ta zaɓa mana shi muke yi ko kuma wanda za mu rubuta test ɗin shi." Ya ɗaga gira ɗaya yana dubanta. "Ok, saboda Safina ita ta saka ki a makaranta ko? Ko kuma ƙwaƙwalwar ku kala ɗaya ce da ita?" Shiru tai tana kallon wani wurin yadda ba za su iya haɗa ido da shi ba. Ya nuna mata wani coat daga gefe. "Zauna daga can ki fara fayyace min wani tsari. Zai fi zama miki a kanki idan kika fara gwadawa. Kuma kullum kafin mu tashi akwai gwaji. Idan kuma kika faɗa akwai hukunci." Da haka ya yi mata alama da hannu domin ta tashi daga inda yake. Nan ta ƙarasa gurin da ya nuna mata ta ɗauko hand out ɗin da ke sama tana yi musu karatun jarida. Ba a je ko ina ba ta fara gyangyaɗi a gurin. "Ina kallon ki fa," ya ce daga inda yake zaune. Firgigit ta yi tana kalle-kalle har sai da ya saka Aisha murmusawa. Amma shi hankalinsa na ga abin da yake yi. A ranta take rayawa cewa ko yana da ido a ƙeya ne. Sai ta koma tana karatu tana jan layi a duk inda take ganin yana da muhimmanci. Idan ta ji bacci na son kama ta kuma sai ta canza da wani darasin daban. Ƙarshe ma miƙewa ta yi ta shiga zagaye, amma kuma karatun kamar zuba su take yi a kwandon shara. Sai ta gama ta dawo baya ta ga kamar bata taɓa karantawa ba. Suna a haka har agogo ya gwada ƙarfe 10 bata ga wani a cikinsu yana da niyyar zuwa yayi shirin kwanciya ba. "Yayanmu, ya Yasir." "Menene?" Ya amsa kiran na biyun dan Allah ya gani yana jin daɗin yadda take fitar da sunan shi akan harshenta. "Lokacin kwanciya yayi, bacci nake ji kuma ina da class ƙarfe 10." Gyara zama yayi da kyau ya jingina yana miƙar da bayan shi. "Kawo abin da kika yi mu gani." Da ɗan hanzarinta ta ɗauko hand out ɗin da ta karanta shafukan farko a cikinsu har guda uku. Nan ta ajiye a gabansa. Ɗagawa yayi yana ganin yadda ko ina ta zane shi da biro. "Sabuwar hand out ɗin kika yi wa wannan ta'asar raina. Yanzu inda kika ja layin kin haddace?" Da ƙwarin gwiwarta ta gyaɗa masa kai. Su da suka saba yi wa jarabawa ma karatun shaka zubar, kuma ka rubuta ka ci ballantana ɗan tambayoyin Yaya Yasir. Aiko yana fara jero mata tambayoyi gaba ɗaya sai ta rikice. Da ƙyar ta iya amsa masa tambaya guda ɗaya. "Ya Yasir, ban yi nisa ba fa, kowane a feji 5 na tsaya. Ni ina feji na biyu ne ma." Ya ɗago yana nuna mata shafin ta gani da idanunta. A shafi na biyu yake, amma kamar ba a hand out ɗin yake ciro tambayoyin ba baki ɗaya. Ɗan turo baki ta cike da shagwabar da bata san ta zo mata ba. Ita dai idan zai barta ta tafi ta kwanta shikenan. "To yayanmu, in je in kwanta, gobe sai in zo mu ƙara sa maka amsoshin." Babu wani tunani zuciyar shi ta amsa tayinta. Idanun shi ne suka mace akan abin da bai taɓa ganin yayi wa wata mace kyau ba sai yau. Idan Aisha ta yi kai tsaye yake sanar da ita cewa bai yi mata kyau ba, amma yau kwakwalwarsa sai ta susuce. "Ba za ki je ba." Bakin shi ya yaudari sauran sassan jikin shi. "Ki koma ki sake duba abin da na ce miki. Yau muna tare duk dare sai kin cika sharuɗan da na kafa miki kafin in sallame ki." Kamar za ta yi kuka da haka ta koma ɗin. Nan ta fara karatun tun daga farko domin takaicin shi ya saka gaba ɗaya barcin ya wartsake daga idanunta. "Amma don Allah in tambaye ki, CGPA ɗinki ya kai nawa?" Aisha ta tsomo baki tana yi musu dariyar rainin hankali. Shi kanki raina bata ce da ita ba, domin ba ta da raddin mayar mata. Kamar yadda ta ce da gaske babu abin da ya haɗa su, to babu abin da ya haɗa su ɗin. Ita yanzu magana ma idan ba ya zamo dole ba, tunda ba a kanta take zaune ba, ba za ta dinga yi mata ba. Tebul ɗin da ya kifa kanshi ta ƙwanƙwasa tana sake kiran sunan shi.
Ya Yasir, gashi na gama fa. Turo baki ta a ranta tana ayyana cewa, wato ita ya hana ta rintsawa shine ya kwanta hankali kwance yana mun shari. Tashi zaune yana mutsutsuka idanunsa. Bacci na yi? Ya tambaya da mamaki sanin babu abin da ya sha. Imana, har bayana nake jin ciwo saboda gajiya Allah. Ina darling? Sai da ta ƙara turo baki sannan ta ce, tun 10:40 ta tafi, kuma idon ka biyu lokacin. Agogon hannunsa ya duba yana waro idanunsa ganin 12 da kusan rabi. Tuntuni ɗin nan bacci nake yi? Iman ɗin da ya sake zuwa bakinta ya yi kalar rashin kunya, sai ta gyara shi ta hanyar cewa, Ifa. Ta miƙa mishi hand out ɗin domin tana so ya yi mata tambayoyi ta ƙara gaba. Ina sauran? Ya tambaye ta yana kallonta. Kullum ɗaya zan dinga yi, zai fi shigan mun kai. Better for you. Ya shiga sake karanto mata tambayoyin. Aka ci sa'a kuwa ta amsa masu yawa daga ciki. Wasu kuma sai ya canza approach na tambayoyin kafin ta gane ta bada amsar da ya dace. Ya jinjina kai cikin gamsuwa sannan ya mayar mata da hand out ɗin yana faɗin, Allah ya tashe mu lafiya. Ta tattare sauran tarkacenta ta yi mishi sai da safe. Wannan watsakewar da ya da ƙyar ya iya samu ya sake rintsawa kusan asuba. Shi ma sai da ya saka tunanin lokacin da take shagwabar nan a cikin kanshi kafin nutsuwa ta saukar mishi. Tsananin bugun zuciyar shi ya ragu, idanun shi suka yi nauyi. Ita kuwa sai ƙarfe 6 ta iya miƙewa ta yi sallar asuba, shi ma sai da ran mama ya ɓaci. Tana faɗin yanzu kam idan bata tashi ba ba za ta sake ɗaga ta ba. Da ta yi sallar ma komawa ta yi ta ƙara kwanciya. Kuma Allah ya gani yau ta so a yi shirin abin karyawa da ita. Amma bata farka ba sai ƙarfe 7:28. Kafin ta yi wanka ta shirya kuma har ƙarfe 8 ta gifta. Haka ta zo ta karya a gurguje, yau ma sai da Yasir ya sake bata kuɗi kafin su wuce. Bayan sun gama lakcar da suke da ita ta ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 1 suka sayi abinci mai lafiya suka zauna ci. Raina ta shiga bawa Safina labarin daren jiya. Ita kuwa dariya take yi sosai cike da jin daɗin yadda Yasir ɗin ya kular da Raina, kuma yayi kamar bai sani ba. A hankali masu ganin saiɓin lokaci da masu ganin saurin Raina ta cika sati guda a gidan su Yasir cikin farin cikin kasancewarta kusa da mahaifinta. Da kuma amincin kariyar da ta samu yadda take da tabbacin abu mai cutarwa sai dai ƙudurar Ubangiji ya saka ya riske ta a wannan gida. Amma fa akwai takurawar Yasir. Ya kasa ya tsare akan komai da ya shafe ta. Tun su Abba suna zuba musu idanu har sai da ta kai Umma ta yi masa magana ta ce ya ɗan rage takurawar albarkacin idanun mahaifinta, domin kada ya ga kamar iko suke nunawa da kuma son sun taimake su. Amma shi yana komai ne da zuciyarsa ɗaya. Idan bai ƙarfafa wa Raina gwiwa ko kuma ya gogar da zuciyarta ba akan ta tsaya da ita da kafafunta, bai ma ɗauki darasi akan abin da ya faru a baya kenan ba. Don haka yake ganin beken duk wanda zai ga ya takura wa rayuwarta. Tun daga ranar da Raina da Alhaji Tahir suka samu kwanciyar hankali, Hajiya Hauwa da Alhaji Salisu suka rasa nasu. Duk jigilar da suke yi ko samun ganin Jamal ba su yi ba. An ƙi bawa kowa damar ganin shi kasancewar yana high profile criminal. Domin gungun da ake zargi yana aiki a ƙarƙashin su sun yi ƙaurin suna, don haka case ɗin ma ba a nan ba ne ba. Za a tura shi zuwa hedikwatar Abuja ne. Duk gidan sun fice a hayyacinsu. Yaran ba sa gane komai. Saboda haka ne Zara ta samu free pass na yawon ta yadda ta ga dama. Zahira kuma ita ke raka Hajiya Hauwa fafutukar yadda za a yi. Har South Africa sai da suka je gaida wata ƙawar kawunta wadda take matsayin kishiyar sarakuwar First Lady. Haka suka dawo babu wani ci gaba. Ga bala'in Alhaji Salisu da ke ɗaura laifin komai akan Hajiya Hauwa. Tunda ita da ubanta suka saka Jamal ya dawo bayan ya yi iya ƙoƙarin shi wajen ɓoye shi na tsawon lokaci akan kuskuren da suka yi daga farko. Ta sake ƙara wa kwaɓar su ruwa saboda ƙaramin tunani irin nata. Sun yi ƙoƙarin bin ƙafa ko kuma ba da cin hanci, amma kuma abin ya ci tura. Duk wanda suka nemi taimakon su daga sama kuma sai dai su ce su yi haƙuri, amma abin ya fi ƙarfin su. Haka ga kuɗinsu sun zuba ana ci, amma babu biyan buƙata. Yau ta kasance Asabar, ƙaryar babu makaranta ta yi ma Yasir ta zauna a gida saboda lakca ɗaya kawai suke da ita. Kuma gaskiya ba za ta tashi daga nan har gobe akan lakca ɗaya ba. Wani lokacin sai sun je ma ake yin cancelling ɗin lakca a ce lakcaran ba zai zo ba. Kasancewar babu mai fitar wuri a gidan, har ta sako kicin ɗin kusan ƙarfe 7:18 babu kowa, kuma bata san ma me za a haɗa ba na karyawar, don haka kawai sai ta buɗe firij ta firfito da kayayyakin da take da tabbacin za a yi amfani da su, kamar kayan miya, nama, kifi, sausage da kayan lambu. Ta fitar da niƙaƙƙen nama da kaji guda biyu daga freezer ta ajiye su a sink suka saki. Kana ta shiga wanke kayan miya ta blending ta ajiye, ta shiga yanka albasa ta ajiye ta a gefe.
Kana ta koma kan vegetables, nan ta yanka rabin carrot ɗin da ta fito da shi bayan ta wanke, kana ta yi grating ɗin sauran. Tana yanka kabeji mai haƙuri ya shigo. "A'a, ke ce yau a kicin ɗin?" Ya yi magana fuskarsa babu yabo babu fallasa. Da murmushi Raina ta yi masa barka da safiya. Ya amsa yana duba abin da take yi ɗin. Ya ɗan jinjina kai sannan ya wuce jikin coffee machine ya kunna ya saka mug a bakinsa. Ya zauna a ɗan ƙaramin dining ɗin da ke wurin yana jiran ya gama tsiyaya. Ba a fi minti 2 ba sai ga Irfan. Ya gaida Sabir amma kamar bai ga Raina ba. Nan ya wuce ya buɗe firij na biyu ya ɗauko goran ruwa. "Barka da safiya, auta." Ta ce da shi domin bata ga dalilin da za ta iya ce masa ina kwana ba bayan yana matsayin ƙaninta. Ko Sabir ma saboda girman jiki da tsayin kafar shi ne ya hana ta gane kansu ɗaya. A maimakon ya amsa sai ya ce, "Amma kin sai idan kika yi ba daidai ba Umma za ta yi mana faɗa ko? Sai ka faɗa mata ni na yi, ka gani kaɗai za a yi wa faɗan." Kwafa ya ƙarasa jikin kicin island ɗin yana kallon yadda ta shirya komai. Komai ta yi shi cikin tsari, kuma cikin ƙanƙanin lokaci za su fara girki su gama shi. Shi kansa yankan da ta yi a ido abin kallo ne. Yau fa ba za a yi amfani da beef ba, chicken pepper soup Umma ta ce a yi. Ya ce yana yatsuna fuska a kan naman da take yankawa. "Sai in mayar da shi freezer ɗin idan na gama yankawa, ai ba ɓaci zai yi ba. Kaga an yi sauƙin aiki ma gaba. To darling ba ta cin cucumber idan aka yi mishi irin wannan yankan." "Auta, ya isa, ka bar wurin nan." Sabir ya tsawatar masa. Da ta bar maganar a gurin za ta mutu, amma ba za ta iya ba. Sai ta dube shi. "Ai ba ma ita zan yanka ba, ba ni da lokacin zaɓin abin da take so. Za ta iya sake yanka wani ko kuma ta tsince ta ajiye a gefe idan ba ta ci." Kama baki Irfan yayi yana kallonta, kamar wadda ta yi wani saɓo. "Kut, kika zagi darling?" Yasir. Daga fitowar shi daga ɗaki ya haura zuwa sama domin tea ɗin shi na safiya. Tunda ta dawo gidan kullum ya zo wucewa ta ƙofar ɗakin su, sai wannan ranar da suka fara saka idanunsu a cikin juna ta dawo mishi a cikin kanshi. Yanzu ma ya san ba zai wuce tana ciki tana bacci ba. Ƙarasawa kicin ɗin da ke saman yayi. Ya tari tafasasshen ruwa a mug ya saka ƙaramin cokali biyu na zuma. Sannan ya dawo jikin cabinet ya jawo ɗaya daga cikin durowa ɗin shi. Nan ya ciro wani ƙaramin akwati wanda ke ɗauke da kalolin ganyen shayin shi na musamman. Sai dai ya buɗe. Amma kuma menene? Sai da ya buɗe ya ga wayan babu komai a ciki. Furzar da numfashin ɓacin rai yayi ya rufe akwatin. Ya tsani sai a lokacin da yake buƙatar abu ya samu babu a ciki. Shi yasa yake ƙoƙarin jan kunnen yaran akan su daina taɓa mishi abubuwan shi. Kuma shi san baya shiri da kofi. Saboda babu kofi a jikin shi ma 'yar tsama suke yi tsakaninsa da barci. Dalili kenan da ya saka ya dawo da shan tea ɗin shi sama, duk da shi nashi ɗakin a ƙasa yake, amma hakan bai tsira ba, domin da farko a main kitchen yake bari sai dai su shanye ba kuma za su faɗa mishi ba, sai dai idan ya zo da idanun shi ya ga babu. Duk faɗan da zai yi kuma ba za su faɗi waye last ɗin sha ba, gwamma su gwammace ya haɗa su duka ya yi faɗan a kansu. Ɗaukar mug ɗin ya yi a haka ya nufi ƙasan, kai tsaye ya wuce kicin ɗin da ya fara jiyo hayaniya daga cikinsa tun daga nesa. Me zai gani da shigarsa? Irfan ne riƙe da wuyan hijabin Raina, ita ma ta kuma wuyan rigar shi tana faman muzurai da hura hanci. "Ba za ki sake ni ba ko?" Irfan ya gargaɗe ta yana kwaɗa baki. "Sai ka tsuguna ka kwashe abin da ka zubar tas ko kuma in yi maka shegen duka a gurin nan. Baka san wace ce Raina ba ko? Sunana kawai kake ji. Amma ka tambayi mama da Safina ka ji. Duk ƙaryar rashin kunya ka tsaf zan gyara maka zama." "Sake ta na ce." Sabir ya make shi a bayan kai, sannan ya tura shi gefe. "Amma yaya, kana ganin fa ita ta fara duka na." Ya gwada Raina da ke gyara wuyan hijabinta, idanunta na tara ƙwalla. "Ita sa'ar ka ce to za ka rama? Kuma ba tana aiki ba ne ka zo kana yi mata shishigi? Ina ruwanka da abin da take yi, har za ka ce wai ta yi almubazzaranci da abinci?" Aisha da aka fara rikicin a dalilinta tana tsaye ta mai da su TV da kwaf ɗin tea a hannunta, wanda shine na ƙarshe da ta gani a ma'ajiyar Yasir ta ɗauko. A hankali take kurɓa tana kallon su hankali kwance. Sahal da ya kamata a ce shine ya shiga tsakani kasancewar shi babba a cikin su hidimar gabansa kawai yake yi. "Kun gama?" Suka ji muryar shi a bayansu. Dukkaninsu suka juya suka dube shi. Irfan wanda kuka ya kubce mishi ya buɗe baki zai fara magana, Raina ta ɗaga murya fiye da shi a tsorace ta fara ƙoƙarin wanke kanta. "Yawa yaya Yasir, ka gani kokomba da na wanke na gama yankawa, ya saka hannu ya fito da shi ya zubar a ƙasa. Zagin darling ta yi wallahi, da na yi magana kuma ta fasa mun baki." Ya gwada gefen bakin shi da yake fitar da jini. "Ni kuma, don Allah kada ku saka ni a cikin case ɗinku, ban daɗe da shigowa ba ma." Aisha ta ɗaga hannu daga inda take. "A'a."
Bai tsaya sauraron ɗaya daga cikinsu ba. Juyawa yayi kawai ya fita daga kicin ɗin yana faɗin, "Idan kun gama ku zo, ina jiran ku." Da sauri Raina ta bi bayan shi, domin yau kam ta sani babu abin da zai hana ta komawa gidan Umman Zara. A main falo ya zauna ya fara shan ruwan zafin a haka, ko zai samu ɓacin ran da yake ji ya sassauta. "Ya Yasir, zauna," ya ce idanun shi a cikin kofin hannun shi. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.